Assalamu alaikum iyayen gidana maza da mata, Gurmaɗa, Jamus, Kuda, ina gaida kowa kuma ina kowa fata alkhairi. Ɗan jarida. Kawai na shigo na nan ganin Maraba a ranar Juma'a. Na zo ranar Juma'a, na zo na yi dambe da wannan shagon Bahagon Alƙalin Bello, na yi dambe na buge shi. Jiya yau mun kai dambe da wannan Bahagon 'Yan Sanda. Kawai a yi dambe biyu ne na yi.
To wai shin ina son in tambaye ka, ka daɗe ka ɗauki watanni a gidan nan ka gagara, ba wanda ya iya buge ka, sai da aka zo aka samu sa'a bayan ma mun kalli bidiyon ma mun ga tuntuɓe kai da buhu, duk da dai wasu sun ce haka kai ma aka baka bugu bugewar Rabe. Wai shin kana ganin ba za ka gyara wannan zagaye-zagaye da ficewa da kake ba, tun da buhu yana kama matsala wajen tuntuɓe?
To a shi Rabe na shi ne ya kasai, ko Rabe na shi ya kasai. A yana bai mu da ɗan lantul ba na shi ne ya kasan ba.
Eh, mun ga haka a bidiyo da muka sake bibiya. Wai shin kana ganin in an sake wannan damban tsakaninka da ɗan Yalon Tula za ka kai labari, ganin kamar sirrinka ko ta alkalami ya kare?
To wannan dambe iko Allah ce, iko Allah ne, iko Allah ne. In mun koma dambe ina yiwa in buge shi, ina yiwa ya buge ni. Ɗorowa ne ga dambe.
Wasu cewa suka yi kaje ka sake yin wanka ne ka dawo, wai gaskiya ne?
To an dai gode ma Allah wanda an kai gaskiya, an gode ma Allah.
To yanzu wani sako kake da shi wa Kudawa, Arewatawa, ganin kowa yanzu daga tuta yake, shi Autan na Aisha yake so ya buge?
Kuda ga yanan tun jiya na fara ba su goron sallah, wai jama'a na fara ba su goron sallah tun jiya. Ya Allah kuma an dawo kan baka, ya Allah da ne Muhammadu, Allah da ya ba Musa.
To wasu sukan yi takama da cewa sukan je gida su shiri da iyaye su dawo su rabu da iyayensu lafiya. Wai shin kana cikin wayannan ne?
Ni wallahi dan jarida na gama da iyayena lahiya. Wallahi masoyana maza da mata babu wanda ban gama lafiya da shi. Kowa na gama lafiya da shi wallahi. A in ban gama da iyayena lafiya ba zan kawo haka ba. Kai, bakin iyaye wa mugun baki ne. Duk uban da zai ma baki wallahi na banza ne wallahi.
To a yanzu ganin cewa yanzu ka dawo, wai shin kana ganin tauraruwanka zai sake haska kamar yadda kai a baya?
Ai ni tauraruwa na har yanzu cikin haske yake.
Ganin ka riga ka faɗi.
Da yadda Ubangiji, dan dambe nan sun ka faɗi kuma tauraron su bai kwanta ba. Ni ma yana cikin su in Allah ya.
To yanzu wani sako kake da shi wa Kudawa, Guramaɗawa, a Kudawa da Arewatawa?
Ba ga hana haɗa wani har ba su goron sallah.
Kana ga inda mai ji har yanzu ya zo hannun nan naka yana nan gare su?
Hannuna da ne Muhammadu ya wuce haka yanzu gama da ake ciki.
Ko za ka yi daga hannun su gani?
Ni buƙata ni yanzu da a tashi in Allah da yadda Ubangiji, wallahi ta hau ɗai hannu ta tashi ɗai ɗan jarida in Allah da mai rabon faɗuwa zai faɗi.
Amma me yasa ka fi kiran Arewatawa ne? Akwai wata kullalliya ne a tsakanin?
Ai arewa ta so adda kullalliya a kaina, tunda na ta sa musu hankali ne, na zazzafa musu zuciya ne, kuma da annabi babu da za su yi ni in Allah da.